Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Tsaka Mai Wuya, kashi na 17, na marubuciya Jamila Haruna, wanda ni Maman Hanim nake karanto muku. Falo ya fito, kujerar da ke fuskantar Tahir ya ja basket ɗin gabansa. Farfesun kaza ne da aka yi domin shi. Duk da Tahir ya ci, amma ko rabi bai ci ba. Naman kawai ya ci ya kora da lemo ya yi hamdala. Kayan da Tahir ya ɓata duk shi ya tattara ya ajiye su nan gefe. Ya san su Siyama za su zo su ɗauka. Sai a lokacin ya ɗauki wayarsa yana dubawa. Shi waya ya ɗauke ta kawai a kira mutum ko shi ya kira, domin shi ba shi da juriyar chatting. Gwara ma karanta labaran abin da ke faruwa. Amma Tahir har mamaki yake bashi. Baya gajiya. Tahir na daga cikin mutanen da waya take hana su komai, ciki har da cikakkiyar ibada. Ta shiga ransu da ta sanya suka shagala sosai. "Jebi na gaishe ka," Tahir ya faɗa hankalinsa na kan wayarsa. Sadiq ne ya ɗago yana kallonsa cikin mamaki ya ce, "Jebi?" Tahir ya ce, "Ƙwarai, yanzu ma haka da shi muke chatting, na faɗa masa muna Gusau. Shi ne yake maganar ba mu taɓa kai masa ziyara Kano ba." Ƙaramin tsaki Sadiq ya kafin ya ce, "Haka kawai sai mu bar abin da ke gabanmu mu kai mishi ziyara ko?" Tahir ne ya kalli Sadiq kafin ya ce, "Of course, abokinmu ne fa Sadiq. Babu illa domin mun kai masa ziyara, ai ba laifi ba ne haka." Sadiq ne ya ce, "Da laifi, mutane irin Jebi a ga kana mu'amala da su, kai ma ƙimarka za ta iya taɓuwa." Tahir da mamaki ya sa ya bar danna wayarsa ya ɗago yana kallon Sadiq da ya ci gaba da faɗin, "Tunda na fahimci halayyarsa na janye daga gare shi, kai ma kuma na maka maganar ka janye masa amma baka ji ba. Jebi ba rayuwar ku ɗaya da shi ba, kuna da tarin bambanci." Kai tsaye Tahir ya ce, "Ko za ka iya gaya min bambancin?" Ya tambaya a cikin wani yanayi. Ganin kamar Tahir ɗin ba shi da ya bashi hankalinsa ya sa ya sauke wayarsa. Hannunsa ya gyara wayar hannunsa ya gyara zama yana fuskantar Tahir lokaci ɗaya yana faɗin, "Jebi irin 'ya'yan masu kuɗin nan ne da gata ya ɓata su Tahir. Jebi na neman mata shine shaye-shaye. Duk ba wannan ba, ka sani na sani Jebi baya sallah. Sannan har zarginsa ake yi da neman maza fa. To duk mun san wannan, me yasa za mu riƙa hulɗa da shi, eh Tahir?" Tahir ne ya ƙura wa Sadiq ido kafin ya ce, "Duk na san wannan, bayan su fa?" Sadiq ya ce, "Kuma ba irin rayuwar ka ɗaya ba. Tahir, kai maraya ne. Ya kamata ka iya riƙe maraicinka domin hajjan ko domin hajjarka. Ka tuna da sauran 'yan uwanka, ka taya su kula da kanka." Sai kawai Tahir ya murmushi kafin ya ce, "Dama na san za ka zo wajen nan. Wato Jebi yaron masu kuɗi ne, ni kuma yaron talakawa. Maraya da bai mallaki komai ba. Bai dace na yi abota da shi ba ko Sadiq?" Sadiq ne ya kasake yana kallon Tahir. Ya buɗe baki zai yi magana ya ɗaga masa hannu lokaci ɗaya yana faɗin, "Na gode da ka tunasar da ni matsayina. Na fahimci Jebi da irin ku ya dace ya yi abota. ‘Ya'yan masu kuɗi. Ɗan gata, kai ma na gama fahimtar zama da kai ganganci ne. Na gode da duka alfarmar da kai min." Sadiq ne ya buɗe murya yana faɗin, "Tahir." Shi ma a fusace ya ce, "Abubakar Sadiq Suleiman. Na san matsayina yanzu." Na ce na sani. Daga haka fu ya shige ciki bayan ya ɗauki wayarsa. Sadiq ne ya bi shi da kallon mamaki yana nazarin wani abu. Tare fa suka zauna da Jebi a ABU hostel ɗaya. Ya san halinsa sosai, wannan maganganun ma na Tahir ba nasa ba ne. Na Jebi ne, shi yake zuga sa yana faɗa masa maganganu a kansa. Tunda ya san in dai yana tare da Tahir ba zai taɓa barinsa ya ja Tahir ga halakar da yake ciki ba. Shi ma ransa a ɓace yake, shi yasa bai bi Tahir ɗin ciki ba. Nan ya ɓata lokaci. Da ya ji yana jin bacci lokacin ne ya shiga ciki ya iske Tahir ya kwanta a ƙasan kafet yana danna wayarsa, ga akwatin su nan ya kwashe kayansa ya zube su a ƙasa. Bai ce mishi komai ba domin shi ma yanzu ya riga ya san wane matsayi ya sauke Tahir. Da asuba shi ya tashi Tahir su je masallaci, amma sai ya fahimci ba shi da niyyar zuwa. Sai ya tafi abin shi. Da suka haɗu da Abba a masallaci sai da ya tambaye shi ya ce, "Tahir ɗin ya makara ne?"
Ya ce Tahir ɗin ya makara ne shi yasa. Haka da ya je gaida Umma da Mama, tunda sun saba in dai tare za su zo gaishe su tare suke shigowa. Hatta Innani sai da ta ce, "Ina Attahiru ne? Tun jiya ban gan shi ba." Sai ya ce, "Yana bacci, Innani." Taɓe baki ta yi. Nan ya ɓata lokaci sai da gari ya haske ya koma a ɓangaren sa. Ya iske Tahir ya yi wanka, ya shirya, har ya zuba kayansa a cikin babban leda wacce ya fita da kansa shago ya siyo. Mamaki bai bashi ya magana ba, sai ma ya fito falo ya bar masa ɗakin. Siyama da Sultana sun shigo da basket ɗin abin karya su kenan Tahir ya fito yana wani cin magani. Ganin su Siyama ya sa ya saki fuska suka gaisa. Sun fahimci duka abokan ba su da walwala. Sadiq ma da ƙyar ya iya amsa gaisuwarsu. Suka sauke kayan hannunsu. Sannan suka ɗauki na jiya da aka ɓata. Suna fita Siyama ta ce, "Sultana, me ya faru da yaya Sadiq ne?" Sultana ce ta girgiza kai alamun bata sani ba. Amma ita ganta ta ga alamun ɓacin rai a tare da su gabaki ɗayansu. Tahir kallon Sadiq yana faɗin, "Zan tafi, na gode da alfarmarka." Sadiq ko ƙala bai ce masa ba, sai kawai ya miƙe, sannan ya ce, "Ka tsaya ka karya sai ka tafi, domin ni ba zan hana ka yin abin da ranka ke so ba, Tahir." Sai da ya harari kwandon abincin kafin ya ce, "Na gode, Sadiq. Na iya da maraici na, ka ji ko?" Daga haka ya fice daga falon. Sadiq ne ya zura hannayensa a aljihun wandonsa. Ya bi bayan Tahir da kallo yana murmushi. Yana da kyakkyawan tabbacin ba Zaria Tahir zai koma ba, wajen Jebi zai tafi. Tahir bai tafi ba sai da ya shiga ya sallama da Umma da Innani. Abba ne bai samu ba domin fitar gaggawa yayi. Umma ce ta gan shi kaɗai ta ce, "A ba Auta ya ce tare za ku tafi ba?" Sai Tahir ya so saka yana faɗin, "Umma, kiran gaggawa ne ya same ni daga wajen aiki na. Shi sai gobe zai taho." Umma dai kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. 10,000 ta bashi ta ce yayi na mota. In Sadiq zai dawo goben zai taho musu da miya da sauran kayan abinci. Ya amsa yana ta godiya. Har mama ya je masallama, ita ma sai da ta yi mamakin tafiyarsa. Amma bata damu ba tunda dama wani lokacin Tahir na fara biyo Sadiq. Nan ko hutu suka yi, daga nan sai direba ya kai shi har Daura. Wata rana tare da Sadiq ɗin, wata rana kuma shi kaɗai. Innani ce ta bashi 500 tana ta saka mishi albarka. Bata damu ba jin ba da Sadiq za su tafi ba, domin dama ba ta son tafiyarsa. Sadiq ko a fuska bai nuna ma iyayensa wani abu ya taɓa haɗa shi da Tahir ba. Ba wannan ba ne na farko, an yi haka kusan sau uku kenan. Tahir yana da wawanci. Wani lokacin zai neme shi lokacin da ya san shi abotar gaskiya yake tsakaninsu, ba ta sharri ba. Kafin dare da abin da zai tafi da shi Umma ta haɗa masa. Miya mai yawa da ta ji naman kaza, sai soyayyen naman sa da yawa Surayya ta yo masa fefe cikin da kek. Sauran kuma daga mai donut sai mai samosa da cincin da dai sauran abubuwa har da dambun nama. Mama kuma ta yi masa cincin manya na ti da ti tare da tuwon madara. Dama shi ya san ɗan gata ne, wasu abubuwan ma sai yana barinsa a gida saboda sun mishi yawa. Kowa dai burin shi ya ga ya kyautata masa. Da daddare suna ɓangaren Innani, Siyama da Sultana suna ɓangaren Umma. Salima dama akwai son girma, tana sashin mama. Hirar mutanen shinkafa ake yi da maganar mahaifin Sultana. Umma ta ce ya kira ta sun gaisa ya fi sau 5 cikin satin nan, kamar dai yana son Sultana ta je wajen shi ne. Tunda yana ta maganar sauran ƙannenta suna ta kewarta. Innani ce ta karab ta ce, "Ka ji wata tsirfa, to ta yi mishi uban me in ta je can. Banda ma abin mutum da ka samu ma aka ɗauke maka larurarta, amma shine kake so ka fito da wata tsirfa?" Abba ne ya murmushi kafin ya ce, "Innani, ai ba a sauya ma tuwo suna. Sultana ‘yar mu ce, amma kuma shi ne halattaccen mahaifinta." Innani ce ta taɓe baki kafin ta ce, "Shitin me? Maƙetaci mugu. Allah dai ya isa tsakanina da shi. Sanadinsa Hauwa ta bar gidan duniya." Ai sai ta fara jan hanci za ta fara kuka, Sadiq ne ya ce, "Innani." Tana jin haka ta ce, "Na yi shiru, magajin gida, na yi shiru." Kai ya gyaɗa kafin ya kalli Abba yana faɗin, "Abba, ai sha'anin Baba san A sha'anin Baba Sammani nawa ka bashi gudunmawa kuwa? Abba ne ya ce 30,000 Innani ta ce na bashi. Da 50 ne niya. Innani ta ce ya yi yawa, ko ba haka ba Innani? Innani ce ta yamutsa fuska kafin ta ce yo ina laifi. Allah na tuba a wannan marar da muke ciki na tsadar rayuwa. Da farko ya ce 50, na ce a'a Sammani akwai 'yan bani-bani irin su Hussein da Hansa'u. Duk sai ya kacaccala musu kuɗin, kaga sai ya ƙare a shiririta ko? Sadiq ne ya kalle ta ya kalla Abba, takaici ya ishe shi. Dole Baba Sammani ya kira shi yana kuka ya ci basussuka lokacin sha'anin ya taimaka masa. Ta ina wanda zai aurar da ya ba shi da shi yana kallon ka a wanda zai masa komai kuma ka ce ka ba shi 30,000. Umma ya kalla kafin ya ce Umma kin san da haka ko baki kira ni kin faɗa min ba? Umma ta ce ban sani ba auta, ban samu zuwa bikin ba. Da maman yara suka tafi sai da ya da yake faɗa min. Na ce gaskiya bai kyauta ba. Kuma ita kanta maman Aisha sai da ta kira ni tana min kuka suna buƙatar taimako. Innani ce ta tare ta da sauri da cewa uban me ta ce ita Madiya. Au sun raina 30 ɗin ne ko? Sulaimanu fa ba mai kuɗi ba ne, shi ma ɗin rufin asirin Allah ne. In ya biyo wa mutanen nan wallahi kaf sai sun talauta min ɗana. Ya koma yana bara kamar yadda suke bara. Mama da Umma ne suka kalli juna, kowacce ta kasa magana. Abba ya ce wallahi Innani kin san ɗan ƙauye. In ya ganka a birni sai ya ta tunanin duniya ka tara. Abin da suke zato ba su san ba haka ba ne. Ni ma ɗin fa buga-buga ce kawai nake yi. Sadiq ne da ya kasa magana kawai ya zama ɗan kallo yana jin Innani ta zauna sai zuga Abba take tana hana shi yin alheri. Dama shi can ya jima da sanin wasu halin Abba marasa kyau wajen Innani ya gaje su. Bai damu da ita ba, kai tsaye kalla Abba kafin ya ce gaskiyar magana Abba kuɗin da ka bashi yayi kaɗan. Kada ka manta ba shi da hali. Nomar ma da suke yi kai kake tallafa musu. Shi ma na iya cin iyali ne. Ya fa ya aura Abba, to ina 30,000 za ta yi masa? Ya kira ni yana gaya min ya ci bashi, saboda haka za mu biya masa duka bashin da ya ci Abba. Abba sai ya kasa magana yana ta zare ido. Innani ce ta yi galala kafin ta ce yau na ji tsiya. Na ji tsiya da wasali. Ta ina zai fara biyan bashi da bashi ya ci ba? Sulaimanu fa ba bawansu ba ne, ai yana da 'ya'ya. Shi ma ai yana yi musu ko? Ran Sadiq ne ya ɓace ce Innani kada ki ƙara saka min baki in ina magana da Abbana. Innani ce ta saki baki amma kuma ta kasa magana jin muryarsa cikin kaushi yana faɗin sai Baba Hafsu ta kira ni kan yaronta ya samu makaranta a nan Police Academy Wudil. Tana neman a tallafa masa Abba, shi ma za mu taimaka mata. Abba ne ya kasa magana har yanzu. Sadiq ya ci gaba da faɗin sannan Baba Husaini shi ma ya kira ni. ‘Yar shi za ta zana jarabawa. Ba ta da kuɗi, tana so don Allah a tallafa mata. Ganin Abba ya kasa magana ya ce Abba dukkaninsu za mu taimaka musu. Da sauri Abba ya ce i za mu taimaka musu, za a taimaka. Innani na jin haka ta fashe da kuka tana faɗin shikenan za su talauta min dukiyar yaro. Kai su Sammani dai ba su ji daɗi ba, Allah dai ya tsine musu albarka dukkaninsu tunda ba su da godiyar Allah. Ai Sadiq a fusace ya kalli Innani yana faɗin Allah ba zai taɓa tsine musu ba. Sai dai ke ce in baki gyara halinki ba tun a duniya ba. Wallahi kika je lahira tsinuwar Allah sai ta kama ki. Sai Innani ta razana ta dafe ƙirji tana faɗin na shiga uku ni DJ. Anya magajin gida ne wannan? Ni ko mene da Allah zai la'ance ni? Kai tsaye ce kina hana alheri. Kin ba da taimako wajen maida Abba haka. Kin san yana da halin taimakawa amma sai ki riƙa hana shi. Me yasa haka Innani? Ka yi alheri a duniya ka tsince shi a lahira. Yawan Abba ya mutu ni da ke da su Umma ko dukiyar da kike kare ta ba mu isa mu hana shi karɓar hukuncin Allah kan yanda ya tafiyar da dukiyarsa ba. In za a fitar da zakka ki riƙa masifar ɗanki ba shi da kuɗi, rufin asirin Allah ne. In zai yi kyauta ki hana shi ki ce ba shi da shi, haba Innani. Ki sani fa wannan abubuwan da nake saka shi yana aikata su ne za su bibiye shi a cikin kabarinsa ranar da ya mutu.
Ki sani wannan aikin alkhairin shi zai zama gatan mu bayan babu Abba. Ki sani akwai mutuwa, zaki mutu. Abba zai mutu, Umma ma za ta mutu, mama ma haka, ni ma zan mutu. Wata rana duka ba mu a nan duniya. To gwara mu aikata alkhairin da za mu je kabari muna jin da ma mun ninka aikin alkhairin da muka yi a duniya. Saboda yanda ni'imar Allah za ta riƙa ziyartar mu a cikin kabarurruwan mu. Ki sani wallahi tallahi duk abin da kika aikata na alkhairi za ki girbe shi. In na sharrin ne ma haka. To ki gyara, kada ki mutu cikin wannan halin tsinuwar da kike kira ma mutane ta sauka a kanki. Ya ƙarasa faɗa a fusace, lokaci ɗaya yana miƙewa ya kama hanyar barin falon. Yana faɗin, zan kira su Abba. In na ji adadin kuɗin da za a taimaka musu zan gaya maka. A yanda yake magana za ka fahimci ransa a ɓace yake. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Assalamu alaikum.